Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 9 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Majalisar Dattawa ta bayyana cewa ta dakatar da Sanata Natasha Akpoti daga majalisar ne ba don zargin cin zarafi ba, don wato zargin cin zarafinta da ta yi wa shugaban majalisar Dattawa Godswill Akpabio ba, sai don saɓa dokokin majalisar da aka same ta da yi. Shugaban masu rinjaye na majalisar, Sanata Bamidele Opeyemi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Asabar. Opeyemi ya bayyana cewa majalisar ta ɗauki matakin dakatar da Sanata Natasha ne bisa saɓawa ƙa'idoji da dokokin majalisar. A nan kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I Jibrin ya karɓi sakataren Kwankwasiyya Ulama Forum Malam Yahaya Abdulkadir Aliyu tare da shugabannin ƙungiyar 23 da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Sanata Barau ya bayyana hakan ta cikin wata wallafa da ya fitar a jiya Asabar. Barau ya ce suna maraba da dukkan wani mai shigowa jam'iyyar ta APC. Hukumar kula da haƙar mai a Najeriya NMDPRA ta bayar da lasisin buɗe sabbin matatun man fetur guda uku a ƙasar nan. Hukumar ta bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Asabar, inda hukumar ta bayar da lasisin gina sabbin matatun ne a jihohin Abia, Delta da kuma Edo. Ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP sun musanta jita-jitar da ke yawo cewa sun goyi bayan takarar Malam Nasir El-Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna, da kuma Peter Obi na tsayawa takarar shugaban ƙasa a yayin zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. A wata sanarwa da daraktan ƙungiyar Emmanuel Abo ya fitar a jiya Asabar, a madadin shugaban ƙungiyar gwamnonin Gwamna Bala, ya ce ƙungiyar ko kaɗan babu wato ƙungiyar ta ce ko kaɗan babu gaskiya a cikin jita-jitar da ake yaɗawa. Wani rikici ya ɓarke tsakanin gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya da jam'iyyar PDP ta jihar bisa zargin da ta yi wa gwamnan da karɓe tallafin da gwamnatin tarayya ta bayar don a rabawa talakawa a watan Ramadan. A wata sanarwa da mai magana da yawun jam'iyyar na jihar Abdulkadir Ahmad Dukko ya fitar, ya bayyana cewa abincin da gwamnatin jihar ke rabawa mabuƙata gwamnatin tarayya ce ta bayar, ba gwamnatin jihar ce ta saya ba. Masu kallon mu duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim sun da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa mu sha ruwa lafiya.